Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Huƙubar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Al'amin yana zuwa ofis ya samu mutane da yawa masu son ganin shiga aiki sun taru sun yi yawa. Don haka ya saki ran shi ya ci gaba da harkokin shi hankali kwance. Bayan sati Sa'ad ya je har kamfanin Al'amin inda ta ce ya zo ya raka shi unguwa. Barin aikin shi Al'amin ya yi, ya bi shi suka fita. Su biyu a motar Sa'ad. Sabon gari gidan Malam Nuhu yake. Ƙofar gidan Sa'ad ya tsaya suka shiga ciki wajen Malam. Yana kishingiɗe a falon suka yi sallama, daga ciki Malam ya amsa musu ya ba su izinin shigowa. Zubewa suka yi gaba ɗayan suka kwashe gaisuwa a wajen Malam. Sannan Sa'ad ya nuna Al'amin ya ce ga ƙanin shi da ya ba wa magani kwanaki kuma alhamdulillah sauƙi ya samu, shine suka zo godiya. Gyaran murya Malam ya sannan ya tashi zaune, shi ma yi wa Malam godiya tare da ba su wasu addu'o'in da za su riƙe saboda kariya. Kuma ya ce kar su yi wasa da azkar na safe da na rana, shi ma in mutum ya riƙe babbar kariya ce. Godiya suka ƙara yi mishi sannan suka ba shi abin sadaka suka fito. Yau Al'amin ya dawo daga aiki da wuri ya tarar da Latifa zaune a falo tare da Salis da abokanan shi biyu suna hira. Wani irin baƙin ciki ne ya tokare mishi zuciya. Suna mai sannu da zuwa amma ko kallon su bai wuce ɓangaren shi a zuciye. Zama ya a bakin gado ya dafa kanshi da hannayen shi biyu. Magana ya fara yi cikin ran shi. Yana cewa ba zai ɗauki wannan rashin mutuncin a gida ba. Bai san iya tsawon lokacin da ta ɗauka tana tara mishi ƙartun banza a gida ba, sai ka ce ita kaɗai ce mai dangi. Ringin ɗin wayarsa ce ta katse shi. Ciro wayar shi daga aljihu, sunan da ya gani yana yawo a kan sikirin shi ne ya sa ya sauke ajiyar zuciya ya ɗauki kiran. Salamu alaikum Hajiya, barka da yamma. Lafiya lau Amin, ya gida? Na ji muryarka wata iri, ina fata dai lafiya. Ta tambaye shi cikin kulawa. Tana ji cikin wayar yana sauke ajiyar zuciya. Wato yana ƙoƙarin kawar da damuwarsa ya ce Hajiya na gaji ne. Abubuwan da Latifa suke yi gaskiya ni na kasa jurewa. A ce ko da yaushe gidana cike yake da ƙartun banza. Na san akwai ciwo amma fa dole ne ka danna zuciyarka na ɗan wani lokaci mu ga abin da Allah zai yi. Kar ka manta Alhaji kuma ya ba da goyon baya kan hakan. So please ban yarda ba ka kula ta. Zan samu Alhaji in ji me ya kamata ka yi a lokaci na gaba, ka ji ko? Cewar Hajiya. Na ji kuma insha Allah zan kiyaye, ce cikin murya ƙasa-ƙasa. Yauwa ɗan albarka, Allah ya tsare ka daga dukkan abinki. Amin Hajiya, na gode, sai an jima, ya ce tare da ajiye wayar. Latifa tana can wajen Salis, Al'amin yana shigewa ciki abokansa suka miƙe jiki na rawa akan su zo ya wuce, akan ya zo su wuce, dan ban san hukuncin da zai ɗauka a kansu ba. Salis ya kalle su ya murmushi ya ce kwantar da hankalinku guy, ba abin da zai faru. Latifa kuwa dariya take sosai har ta riƙe ciki. Ta ce wai me ya tsorata ku haka? Kun ɗauka don ya gan ku ne ya yi haka? Ina ganin a ofis ne wani ya ɓata mishi rai. Saboda haka ku sha zaman ku. Ɗaya hanyar waje ya ce a'a, ni dai tafiya zan yi tunda ya dawo. Ke ma ki bi shi kar ya yi tsammanin wani abu. Salisu miƙewa ya ce ƙwarai kuwa haka ne baby, ki je kawai. Mu za mu wuce sai mun yi wa. But please ki san yadda za ki yi, ki yi signing ɗin document ɗin nan. Kar ka damu, kai ma ka san wannan ya fi komai sauƙi, ta ce tana tashi don yi musu rakiya. Lokacin abokan Salis har sun tsufa a mota, da fara'arta ta shigo ɓangaren Al'amin tana wai yau ɓata maka rai aka yi ne ma Amin ka shigo babu fara'a haka? Dan murmushi ya ƙaƙalo ya ce ba na jin daɗi ne kuma ga ciwon kai da nake ji. Ayya sorry, bari in kawo maka magani ko? Paracetamol ta ɓallo mishi guda biyu ta kawo haɗe da robar ruwa. Ba musu ya karɓa ya sha, dan da gaske yake ciwon kan yake ji saboda ɓacin ran da suka saka shi. Driving yake a hankali shi kaɗai a mota sakamakon yau bai ɗauki direba ba kuma ya fito ne tun ƙarfe 8. Yamma ta yi lis a lokacin ƙarfe 5 ne. Ya biyo ta Tudun Wada gun wani abokinsa da suka yi karatu tare. Kamin ya isa gidan abokin nashi ya hango samari sun kai su shida sun sa wata yarinya a tsakiya sai faman kuka.
Roƙo da magiya take musu akan su bata hanya ta tafi, amma sai wata dariyar mugunta suke mata. Fakin ɗin motar shi ya fito ya nufi inda suke. Lokacin har ɗaya daga cikinsu ya kama hijabinta yana ja. Uniform ne a jikinta na Islamiyya kuma hijabin har ƙasa. Alamin yana zuwa ya ce musu, ya dai, me taimako ne haka? Ku ba ta hanya ta wuce mana. Ɗaya ne ya juyo ya ba shi amsa. Ga kayan maye a hannunsa ya ce, kai da Allah ina ruwanka da mu, ko ƙanwarka ce? Yi ƙanwata ce, ku ƙyale ta ta wuce. Wani ɗan dogo cikinsu ya ce, to dan ƙanwarka ce sai me? Yau sai mun tafi da ita, don rainin wayo nata ya yi yawa. Alamin ganin ba za su saurare shi ba, gashi ƙafa ta fara ɗaukewa saboda gurin irin lungun nan ne. Hannu ya sa aljihu ya kwaso duk kuɗin da ke ciki wanda shi ma bai san adadin su ba, ya miƙa wa dogon ya ce, ga wannan ku sha ruwa da shi, please ku ƙyale ta ta tafi. Kusan wawa suka daka wa hannun shi suna ihun murna tare da jinjina mishi har da kirari. Nan suka dubi yarinyar da yanzu har ta durƙushe a wajen tana kuka. Wani mai ƙaton kan cikinsu ya ce mata, ke wallahi kin ci sa'a oga, ba dan shi ba da yau sai kin yaba wa aya zaƙinta. Ku zo mu wuce, yau akwai hawa network dan yau sabis zai hau, dan yau sabis zan hau ba ma network ba. Haka suka tafi suna ta iface-iface da surutansu har suka sha wata kwana. Alamin zuba yarinyar ido ya yi na wasu 'yan sakanni yana kallon ta, duk da ko tafin hannunta baya waje, ko ina a jikinta a lulluɓe yake, sai shekar kuka take yi. Lumshe ido ya buɗe ya ce, me ya haɗa ki da wa'annan kuma? Cikin kuka ta bashi amsa ta ce, wallahi ban musu komai ba, sun ce in tsaya in saurare su. Dan kuka ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa. Ya isa haka, tashi ƙarasa. Tashi in ƙarasar da ke gida saboda kar in tafi su ƙara dawowa. Kin san wa'annan ba hankali ne da su ba. Ya faɗa still idon shi yana kanta. A sanye ta miƙe tsaye kanta a ƙasa tana share hawaye. Ganin haka shi ma ya juya ya nufi mota. Bin bayansa ta har zuwa inda ya fakin ɗin motar shi. Buɗe mata ya yi, ta shiga ta zauna, shi ma ya zagaya ya shiga ya ja ya bar wajen. Direbin yake yana sata kallonta amma ta ƙi ɗago kanta bari ya samu damar kallon fuskarta. Daidai wani rugujajjen gida, tsohon gida ta ce ya tsaya. Tsayawa ya juyo gaba ɗaya zuba mata ido. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, ta ce a hankali. Amma ba ta so, kuma ba tare da ta ɗago kai ta kalle shi ba. Kamin ya samu abin faɗa har ta buɗe murfin motar ta fita. A sukwane ya fito shi ma saboda yana da burin ko da sunanta ne ya sani. Wani bawon burki ya ja ya tsaya ganin wani ɗan dattijo ya fito daga gidan da buta da tabarma a hannun shi. Ɗan rusuna ta ta gaishe da tsohon sannan ta shige ciki. Ganin yanayinta ya sa tsohon kallon Al'amin cikin tuhuma ya ce, bawan Allah, me ya haɗinka da ‘yata har za ka ɗauko ta a mota? Har ƙasa Al'amin ya durƙusa ya gaishe shi, a taƙaice ya amsa yana jiran ya ji amsar tambayar shi. Baba, wallahi ni ma a hanya na samu wasu yara suna ƙoƙarin haye mata, su yi mata rashin mutunci, shine na tsaya na raba su. Kuma tsoron kar su ƙara biyo ta yasa na kawo ta gida. Ya faɗa cikin ladabi. To to madalla ɗan samari, Allah ya albarka, na gode kaji. Wannan tsohon ya faɗa cikin jin daɗi. Sallama ya masa sannan ya shiga motar shi ya gaba. Shi kuma wannan tsohon ya shimfiɗa tabarmar shi tare da fara alwala. Da sallama ta shiga cikin gidan, Umma tana ganin ta ta bar kwashe tuwon da take a bakin murhu. Ta ce, Amira, me ya same ki na ganki haka? Ga idon ki nan yayi luhu-luhu. Share guntun hawayen da ya gangaro mata tai sannan ta ce, wallahi Umma, wasu ne ina dawowa a hanya. Dan sun yi min magana na ƙi kula shi ne suka tare min hanya. Da ƙyar wani bawan Allah ya shiga tsakaninmu suka bar ni. Shi ne ma ya kawo ni har ƙofar gida don kar su ƙara biyo ni. Umma tana tafa hannu tare da salati ta ce, ke ma Amira ba kya jin magana. Ki daina bin wannan layin. Kuma daga yau kar in ƙara jin kin shiga motar wani. Dan duniyar nan yanzu ta zama abin tsoro. Ki yi haƙuri Umma, insha Allahu zan kiyaye. Amira ta faɗa cikin maraicewa. Allah ya tsare gaba. Umma ta ce tare da ci gaba da aikinta. Ɗakin sa Amira ta shiga don cire uniform. Ƙanwarta Fatima ta taso cikin sauri ta ce, tab Amira, ashe yau kin auna arziki. Murmushi Amira ta yi ta ce, sista bari kawai dai. Allah ne ya kawo min wani mutumi ɗan mutunci, da ba na haka ba ban san halin da zan kasance ba. Allah ya kiyaye, Fatima ta faɗa mata tare da ɗaukar buta ta nufi banɗaki. Malam Yawale shine mahaifin Amira da mahaifiyarsa Hadiza wacce suke kira da Umma. Dukkansu cikakkun 'yan Kaduna ne. Malam Yawale talaka ne, ba shi da komai illa gidan da yake ciki. Shi ma gada ya a wajen mahaifinsu, shi da ƙanwarsa Basira.
Ita ma tana aure a nan cikin garin Kaduna da 'ya'yanta. Malam Yawale ya kasance masani ne shi ta fannin addinin Islam, dan ya yi sauka Alƙur'ani tun yana shekara 17 a duniya. Sannan ya yi karatun littattafai da dama. Don haka kullum ƙofar gidan shi cike yake da masu ɗaukan karatu, manya da ƙanana.
Alamin ko yana tafiya cikin motar shi zuwa gida, amma hankalin shi gaba ɗaya yana kan yarinyar da ya gani. Domin shi asali ma yana son mace kamila, ga ta ta yi shigar mutunci wadda matan aure ma da dama ba sa yi. Suna fitowa da tsiraicinsu a ganin wayewa ce, amma kuma ɓata ne babba. Da ire-iren tunanin nan ya isa gida. Sallama ya shigo falon, cikin ikon Allah ba taron mutanen da ya saba gani. Kuma hakan da ya gani ya ɗan ji sanyi a ran shi. Kai tsaye falon ya shiga, ya samu Latifa da ƙannenta suna kallo. Tashi ta cikin fara'a ta tare shi. "Sannu da zuwa." Ƙannenta su ma suka yi mai sannu da zuwa, ya wuce ɓangaren su. Bayan ya yi wanka ya fito sanye da jallabiya fara ƙal. Dining ya wuce cikin jagorancin Latifa ya ci abinci, sannan suka dawo falo suka zauna suna kallo. Suna cikin kallo Latifa ta yi ta shiga ɓangaren ta. Jimawa kaɗan ta fito da wasu fayil a hannunta ta zauna kusa da shi. Miƙo mishi ta ce, "Gashi kai signing a nan." Karɓa yana jujjuyawa ya ce, "Na meye?" In kula shi ta ci gaba da kallon ta a hankali kwance. Ganin haka ya sa ya buɗe ya fara karantawa. "Ai ba sai ka karanta ba, taimako nake son yi, ka san 'ya'yan gwaggona na can garinmu ba su da aikin yi, shi yasa." Kallonta kawai yake yi. Yadda ta koro bayani tare da maimaita a ran shi miliyan 50. Kai, to wai wane tsawon lokaci ta ɗauka tana cutarsa? Saboda alamu ya nuna ba yau ta fara ba. Murmushin takaici ya mata ya ce, "Ya yi kyau Latifa, taimako abu ne mai kyau, amma ki bari zan samu contract na miliyan 100 wata mai zuwa sai in baki, kin ga sai ki yi yanda kike so, kin huta, ba ki ɗauka ba na riƙa yi miki signing da kaɗan kaɗan ba. Daga nan sai ki taimaka duk wanda kika ga yana da buƙatar taimako." Washe baki ta cikin murna ta ce, "Gaskiya ne my Amin, hakan ya yi min sosai. Zan jira zuwa wani wata ɗin." Tashi ta cikin sauri ta hanyar ɓangaren ta. Shi kuma kallon takaici ya bi ta da shi, a ranshi yana ayyana matakin da ya kamata ya ɗauka a kanta kafin wata mai zuwa ɗin. Daga nan shi ma ya miƙe zuwa ɓangaren sa. Kallon system ɗin shi yake kamar mai neman wani abu, amma a zahiri ba kallon ta yake ba, tunanin yarinyar ɗazu yake. Kuma ba abin da yake so ya sake kallo in ba fuskar yarinyar ba. Rufe system ɗin shi ya gani ya kasa taɓuka komai. Kwanciya ya akan gadon yana waswasi, yaushe rabon da ya kalli mace a matsayinta na mace har ya manta. Amma yau 'yar yarinya ƙarama da ita, kalli yadda yake so ya ƙara ganin ta, wanda ko sunanta ma bai sani ba. Daga baya yanke hukuncin gobe zai koma gidansu ya tambayi ko da sunanta ne. Washe gari Alamin da wuri ya shirya ya fito cikin wata shadda light blue wadda ta ƙara fito mishi da kyansa. Ko kallon dining bai yi ba wanda an cika shi da kayan abinci, ya ficewarsa. Saboda ya matsu ya je ya ga fuskar yarinyar nan, don jiya ko baccin kirki bai yi ba. Latifa kuwa ko tashi bata yi ba daga bacci. Musa direba yana ganin fitowar shi ya taso cikin sauri ya buɗe mishi gidan baya ya shiga ya zauna. Duka ya gaishe, sannan shi ma ya buɗe ɓangaren mai tuƙi ya shiga ya zauna tare da yi wa motar key suka fita. Alamin ne ya ce, "An Musa, mu fara zuwa Tudun Wada kafin mu wuce ofis." "To ranka ya daɗe." Nuna mishi hanya ya fara har suka iso ƙofar gidan Malam Yawale. Dan ya ce mishi ya tsaya a nan. Barin Musa ya yi da mamaki baki buɗe. Me zai yi a gidan nan, wani rugujajjen gida? Fitowa Alamin ya yi daga cikin motar, ya jingina da jikin motar yana kallon gidan. Ganin haka ya sa Musa daga motar shi ma, ko akwai wani abin da zai yi wa mai gidan nashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.